Kai yaro, in kana cin kasa fa ka kiyaye shuri. Wallahi azim, ga sirrin da Allah zai kafe ka, ba uban da ya isa ya ture ka da yardan Allah. Ina ƴan uwan musulmai wayanda an dame su da jifa, baka da dafai, baka da kariyan jiki. Kowa ya san wannan shuri ne. Abinda ake buƙata a jikin shuri, yashin shuri ne. Ka dan guzura kaɗan, ka dawo da shi gida. Wallahi azim, duk wanda baya son ci gaban ka, ko duk duniyan nan ba son ci gaban ka, dan uwana, wallahi azim sai ka ci gaba. Duk jifa mai jifa, duk sihiri mai sihiri, sai dai ya ganka ya barka. Ba yanda yayi da kai. Yan uwa, wannan dama ne aka samu, kowa ya yi amfani da wannan dama. Ina so ku yi amfani da wannan sirrin dafayi. Wallahi azim, wani ma in ya kira ka zai ce maka, "Malam, an dame ni, an sa ni a gaba, bakin mutane sun yi ya jifa ya yi yawa, abubuwa gaba da ya lalace, yana jan baya. Da kana da arziki, gaba da abubuwan ka an jefe ka, ka rasa yanzu me yake maka daɗi." Ka zo ka samu wannan yashin abun nan, ka zo za ka gudura ne a jikin shurin kadan. Idan ka gudura shi, ka koma gida. Idan ka koma, ka sa shi a jikin, ka samu ruwa mai kyau, ka sa shi a cikin kofi mai kyau. Idan ka sa, ka tofa Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, kafa 51, kafa 51, kwana 5 ake yi. Wallahi azim, duk duniya suke yi da suke ja da kai. Wallahi azim, ba uban da ya isa ya jefe ka ko kuma wani abu. Wannan sirri na baku saboda mutuncin Annabi Muhammadu, kowa ya ɗauka ya aikata. Kuma ina so ku cire bakin ciki da hasada da yan uwa. Ku tura bidiyon nan gaba. Ina so in ci arzikin Annabi Muhammadu, ku tura bidiyon nan gaba ya tafi duniya. Musulmai da yawa nake so su yi amfani da wannan sirrin. Wallahi azim, wannan sirrin mujarrabu ne. Yan uwa, duk wanda ya karo da wannan sirrin, ka samu mutum 15, ka yi sharing, ka tura bidiyon gaba. Ko da ba za ka ɗauki wannan sirrin ka aikata ba, Allah ya ba mu ladan ni da kai. Eh, Allah ya ba mu ladan da kai. Ka yi liking, ka yi wa Annabi salati a kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. In dai ka buga wannan sirrin, wallahi azim, duk inda kake doron duniya sai ka kira ka mun addu'a. Na baku wannan sirrin saboda mutuncin Annabi. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe, kaje an bincika maka, aka ce maka taurarunka sun rufe. To, ku kayi auren mara kyau, da kana da arziki, abubuwanka sun ja baya. Wallahi azim, wannan sirrin sabulu farin luguji ne. Ko jifa ya kai a jikinka ya kai shekara nawa, yana lalata asiri, yana lalata kambun baka. Masoyanmu, masoyan Annabi Muhammadu, ko rariyar hannu ne yake damun ka, bawon Allah, kana neman kuɗi, kuɗi baya zama a hannunka, sai ka rasa me kake da kuɗi, ina kuɗin nan suke shiga. Rariyar hannu masifa ne. Ka mallaki wannan sabulu da nake maka bayani, wallahi azim, dan uwana, sai kayi arziki ba tare da ka sha wahala ba. Allah zai shimfida maka arziki a makwancinka. Eh, farin luguji ne wannan sabulu. Idan ka yi wanka da shi, wallahi azim, za ka yi arziki ba tare da ka sha wahala ba. Ko da sila za ka yi arziki, ko da dalili ko babu dalili, sai Allah ya baka arziki. Yan uwa, duk wanda ba zai iya hadawa ba, muna da hadidi. In kuma za ka iya hadawa sabulun nan, mun yi bayani yadda ake hadawa. Ka shiga shafi namu ka saurara, ka ɗauka ka hada. Babu bakin ciki, babu hasada, babu kyashi. Kowa ya ɗauka ya aikata, kuma dole sai ka samu fatahi. Eh, ga wayanda ba za su iya hadawa ba, tawada ne yake baka wahala ko rubutu, inda kake ba rubutu, akwai nambobin mu akan profile. Ka duba kan profile namu, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allah, duk inda kake doron duniya za a turo sakonka. Ko hayaki kike so na samun mijin aure, ko mai na farin jini, ko kai dan siyasa ne, ko kai basarake ne, kana so ka mallaki jama'a, wannan mai za ka yi. Ko kana so ka mallaki wani ne a duniya, kayi kayi kayi, ko kuma kana so ka mallaki wata, akwai kwallin da muka yi bayanin shi, dukkan mun yi bayanin yadda ake hadawa. Ko kuma in ba za ka iya hadawa ba, ka duba kan profile namu, duk abin da kake so muna da shi, za a turo maka. Ko kuma ka kira manajan namu 070 73 41 44 44. Allah ya kara wa Annabi daraja.